Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A karan farko, Zee Sadau ƙanwar Rahama Sadau ta yi magana kan matakin da aka ɗauka akan yayarta. Tun da Rahama Sadau ke shiga ƙalubale a masana'antar Kannywood, ba taɓa jin bakin wani makusancinta na jini ba, sai a wannan karan da ƙanwarta Zainab Sadau, wacce aka fi sani da Zee Sadau, ta ga abin yayi yawa, ta ga ba za ta iya shiru ba. Bayan hukuncin da ƙungiyar MOPPAN ta yanke na sake korar jarumar, baya ga tsinuwa da Allah wadai da 'yan uwanta jarumai gami da ɗaiɗaikun al'umma har da malamai. Wani ya yi wani rubutu da ke nuna ɗauki irin matakin da aka ɗauka akan shugaban ƙasar Faransa a kanta ta hanyar datse hulɗar kasuwanci da ita. A daina siyan jan bakin da take sarrafawa, a daina zuwa gidan abincinta da gyaran jiki, kana a daina kallon fina-finanta. Wannan batu ya sa Zainab yin wani dogon rubutu ta wallafa a shafinta na Instagram ɓangaren story, inda ta rubuta cewa game da balahirar shigar nuna tsiraici da Rahama Sadau ta yi, wannan rubutun ya ja hankali na. Wani fitaccen marubuci mai suna na Allah Muhammad Zaga ya yi wani rubutu mai jan hankali inda ya rubuta cewa wani ɗan sandan baka ya ba da shawara a yanke hulɗar kasuwanci da Rahama Sadau, a daina kallon fina-finanta. Abin ya bani dariya. Amma a lokacin da 'yar gwamna ta kasance a cikin irin shiga ta fidda tsiraici, ba ku kira ga jama'a kan cewa kasu kaɗa wa mahaifinta ƙuri'a ba, ko kuma ku ba wa majalisa shawarar su tsige shi ba, saboda zubar da ƙima musulunci da 'yarsa ta yi. A lokacin da wani sanata ya shiga cece kuce sakamakon bidiyon tsiraicinsa da ya bayyana, sai kuka ce mana wannan rayuwarsa ce ta sirri saboda shi babban mutum ne. Ba ma ku iya tunkararsa ba balle ku ce nemi gafara al'ummar musulmi bisa ga zubar da ƙimar musulunci da ya yi. Ba za ku yaƙi rashin tarbiyya da fuska biyu ba. Na gaji da wannan tsagoran munafincin. Idan ba za ku ɗauki musulmi a mataki na bai ɗaya ba, to ya kamata ku yi shiru. Sai dai kawai yanzu wasu daga cikin jaruman na Kannywood da ma ɗaiɗaikun al'umma sun fara ƙorafi kan masu cigaba da la'antar Rahama Sadau bayan kuma ta fito ta bayyana tubanta. Kasancewa tuban muzurutai ko taubatin nasuha ba mai yanke wannan hukuncin sai mahaliccinta.